Ita Mubina? Amma lallai Mubina ba ta da hankali. Wannan ai rashin tunani ne. Auren sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Lallai so take yin haɗa ta da baffanta. Allah sai na ci mutuncinta in ta yi wasa.
Wallahi abin da ta yi dai kenan umma, kuma ni yanzu na zo dai in gaya miki ne ba wai dan a yi mata faɗa ba, a'a ina so ne dai kawai a kira ta dai a yi mata nasiha.
A'a, to ai wannan ma shirme ne. Akan menene za ta hana ka ƙarin aure? Ba a yi ita aka aure ta? Sunna annabi ce fa mai ƙarfi? A'a, ba na cikin wannan. Ina ba na bayan wannan harkar.
A yi haƙuri. Tunda ya ta ga wannan magana auren ya karatu shi kenan ta ɗaga hankalinta.
Ya matso ne kusa?
Ƙwarai, ai muna sa rai nan da wata 2 a yi komai a gama, amma ya danganta ga abin da iyayen yarinya suka ci.
To, ashe abin ma ya zo kusa. Allah ya sanya alheri. Allah sa a yi da mu.
Amin amin. Wallahi ai tunda bikin ya matso shi kenan ta ɗaga hankali. Ni abin ya ɗaure min kai.
A'a, ka ji sha-sha-sha.
Ai haƙuri dai yanzu dai a same ta dai a yi mata nasiha kai.
Ba za ku gane ba ne. Wannan matar tashi ta shanye shi sai yanda ta yi da shi fa.
Da Allah rufe mana baki malama. Tsoronta kike ji ne? Ai idan tana takamar ta shanye shi, ke kuma sai ki lashe shi tas kaki ban mata ko ɗigo. Ko ya kika ce Fati?
Ba za ku gane ba ne. Ko wayata fa baya ɗauka. Da zaran ya shiga cikin gida sai ya saka wayansa a salin. Yana fa bala'in son wannan matar tashi fa.
Haba Halima, kar ki ba da mata mana. Wai ke ina kwakwalwarki take? Ina kwarkwasar taki take?
Shi ne ai, yanzu yayin kisa ake da kisisina, ba bin boka ko malam ba. Bara ki ji yarinya, ki ci kwalliyarki, ki maƙe murya, ki fesa turare kina taku ɗai-ɗai. Ko ya kika ce Fati?
Kwarai kuwa, ai yanzu an daina yayin biye-biyen malamai. Gogawa ake tsakanin ta cikin gida da ta waje, wadda tafi zafin nama ita za ta ƙwace miji.
Ban gane tsakanin ta cikin gida da ta waje ba. Me kuke nufi?
Ha, haba Halima, kar ki zama old school mana.
Kun gwara ku faɗa min dan ni ban gane me kuke nufi ba. Bikin nan fa ya rage sauran sati ɗaya. Ya kamata ku fahimta da ni ban gane me kuke nufi ba.
Ki ce duka ɗauka za a yi, ba ɓata lokaci.
Ai ki kwantar da hankalinki, za mu koya miki komai in gaya miki.
Maman yara, har yanzu ba a daina kukan nan ba ne, yaushe za a daina kukan nan?
Ba zan taɓa daina kukan nan ba sai ranar da ka ce ka fasa yin auren nan.
Ki kwantar da hankalinki, in dai magana aure ne ba magana fashi. Kin ji ko?
Gaskiya ba ka kyauta mu. Ka sa iyayena gabaki ɗaya suna ganin laifina a kanka. Komai kai ne mai gaskiya, ni ce ba ni da gaskiya. Kuma ni sai ka zo nan ka ta yi min maganganun da ka ga dama. Wallahi ba ka yi min adalci Adnan.
Kin ga abin da nake so da ke shi ne ki kwantar da hankalinki. Kin ji ko? Yanzu wa'annan kayayyakin wannan naki ne, wannan kuma na amarya ne, an jima za a kai mata. Za ka wannan sai ki ɗauka ki shiga ɗakin ki.
Ni ba na buƙatan kaya. Ita ce matsiyaciya, ita tafi buƙatan su. Ni ina da shi, sai dai ka ɗauka ka kai mata duka.
Menene abin cuta a nan gurin? Dan zan ƙara aure? Ai babu inda aka haramta min in ƙara aure, ko kuwa? Kin ga da za ki kwantar da hankalinki sa ranki da salama, ki karɓi kayan nan ki kai ɗakin ki. Ya fi miki. Aure ba sai an yi.
Assalamu alaikum. Ana sallama da ne sunansa Adnan.
Ka ce musu to ina zuwa.
Okay.
Idan Adnan ne, ai sai kira ni a waya. Nasir, me kuma ya kaka gurina? Ba shi na riga ne maka gargaɗi.
Lima, ina son gaya miki cewa wallahi ba zan yadda ki aure wani banza a duniya ba. Ni ne mijinki, ni za ki aura.
Kar fa ka manta, tun kafin na haɗu da Adnan, na rabu da kai.
Sai me? Wallahi gwara ma kawai ki ƙyale shi. Kawai ki amince cewa ni zan aure ki kuma ni ɗin zan aure ki. A zauna lafiya.
Dube ka yadda ka lalace, shaye-shaye ya mai da kai wani kala. Haba da Allah. Dube ka fa. Ba ni da lokacin ka wallahi.
Eh?
Maimuna, na tsinci kaina cikin tashin hankali da rashin kwanciyar hankali da baƙin ciki. Kin ga Maimuna, na yi kuka, na yi barazana. Gabaki ɗaya ko a jikin Adnan. Yanzu haka maganar nan fa da nake miki, jiya ma aka kai kayan lefen nan.
Kina nufin har an kai kayan lefen?
Haba Maimuna, na ce miki fa bikin na yau sauran sati 2. Sauran sati 2 fa.
Amma kuma ƙawata kike zaune?
Maimuna, me kike so na yi? Tashin hankali, kwanciyar hankali, lalaba, ba wanda ban yi ba. Adnan ya ki fuskanta ta.
A gaskiya namiji bai da alƙawari. Sai na tuna a lokacin da kuke soyayya da shi a lokacin da yake karatun jami'a.
A lokacin kayansa ƙwaya ɗaya ne tak, daga ɗan shed ɗinsa sai wandonsa ƙwaya ɗaya, shi kenan.
A gaskiya Adnan ya ci amana. Wato yanzu ya samu duniya shine ya tsiro da maganan aure saboda bai da mutunci ko?
Ba ma abin da yake ɗaga min hankali Maimuna kamar mahaifiyana da baffanmu. Gaba ɗaya ba sa ganin laifin Adnan. Gaba ɗaya laifin a kaina gaba ɗaya suka ɗaura shi.
Ƙawata, ba zama za ki kina tada hankalinki ba. Tashi za ki yi tsaye ki ɗaura ɗamara na ƙwato mijinki daga hannunta.
Kai, haba Maimuna. Na fa gaya miki bikin na yau sauran sati 2 kacal fa.
Haba ƙawata, ya kike batu kaman ba wayayyiya ba. Tashi za ki yi ki hura wuta ki kunna ta, ta ƙona kowa da kowa a wajen.
Ta kuma. Dan Allah Maimuna ki mun magana yadda zan fahimce ki.
Kin san gidansu?
Wai gidan su yarinya?
Ita fa.
Eh mana na sani. Can wajen kan tudu take.
Alhamdulillah. Kin san lokacin da yake zuwa wajen ta zance?
Na sani.
Yayi. To da kunnen ki kici.
Awa. Da gaske?
A ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa.
Kuma fa gaskiya ne.
Ai wato ba ƙaramin murna nake ba idan na tuna cewa kullum ranaku raguwa suke yi lokacin ɗaurin auren mu har ya gabato.
Kai kwanaki ma kake irga, ka ku ni ku awanni nake irga, ku ai na fika.
To kowa dai kansa ya sani.
Ka gani ai na fika, gwara dai ayi a zuwa a bikin nan ma kowa ya ma huta ba.
Amma dai fa kowa kansa ya sani. Me kika so yi na?
Wallahi in baki rabu min da mijina ba ko, wallahi sai na ga bayanki.
Amma ko baki da hankali.
Au ban da hankali?
Ya saki zo kina wa mutane hauka?
Wannan ne hauka?
Eh.
Akan gaskiya na zama mahaukaciya?
Hauka ne mana.
Yanzu ko zaka ga hauka.
Ke, ke.
Wallahi Allah, na rantse da Allah sai. Wallahi
Kana kallo tana duka na za ka kana kallo ba ki da hankali amma ko.
na da ki Na kina mahaukaciya mai bin mazajen mutane, ki zuciya ki fito da mijinki ki aura. Auren mijina ne tun na auren saurayi
da wallahi auren nan sai an yi shi biki saki ana fa
Kin yi kaɗan yarinya, kin yi kaɗan. Wallahi kin yi kaɗan.
Ka ƙyale ni da ita mana.
Zo ki da ni. Zo ki da ni.
Dan kare na hauka.
Bismillah. Ga ta nan, ita ce kariya. Ita ce kariya. Ita ba fa
Yanzu ne ban ga wanda yake yanzu.
Ba fa inda zaka je.
Ba inda zan je.
Akan me? Akan me? Akan me?
Wa me yake damun wannan matar taka ne wai?
Da shiga gida, shiga gidan ubanki. Shiga gida.
Ya.
A daure a nemi mazan aure, a daure a nemi namijin aure.
Jira nan nan tafi. Idan ke kuma za ki iya, ki shigo mu tafi. Amma sai na koya miki hankali yau. Za ki gane shai wani baya riƙe ci wallahi.